Akwai kalamai da yawa wanda za ga annabin za a yaba, amma za a faɗi kalmar da babu ladabi a cikinta. Wani yana yaban annabin, in ka zo kana ji sai ka dinga, maimakon ka ji daɗi, sai ka dinga ji ma tsigar jikinka tana tashi, domin maganar da yake faɗa babu cikakken ladabi a cikinta. Ko normal mutum aka gayawa za ga bai dace a gaya masa ba. To ballantana kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da yaushe so ake ka zaɓo kalma mafi tsada gwal ka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim. Da farko ni sunana Abubakar Idris Yusuf, wanda aka fi sani da Sha'iri Sharaɗa, kuma ni ne vice sakatare na shi wannan foundation mai albarka mai suna Durrul Lafzi Foundation, wanda yake da taken moto muryar sha'iran faila.
To za mu so mu ji takaitaccen bayani game da ita wannan ƙungiya da kuma lokacin da aka ƙirƙire ta.
To alhamdulillah, shi wannan foundation ba a daɗe da ƙirƙirarsa ba, kuma ba komai ne ya sa muka ƙirƙire shi ba sai don samar da ci gaba a tsakanin matasan sha'irai da kuma ƙananun waɗanda suke tasowa, da kuma duba da harkar yanayin yadda take fuskantar ƙalubale, ya za a yi mu daƙile wannan al'amuran. Wannan shi ne abin da a taƙaice zan ce maka dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan foundation.
Zuwa yanzu a iya cewa kuna da haɗin kan sha'irai da suke cikin jihar Kano da kewaye, ko kuwa dai a iya jihar Kano kuka tsere ta wannan ƙungiya ta?
Gaskiya ne, muna da haɗin kai da sha'irai gaba ɗaya za mu iya cewa, sai dai wanda kiran mu bai isa gare shi ba, kuma shi ma wanda kiran bai isa gare shi ba, da sannu insha Allahu za mu zo kansa, ko kuma ƙofar mu a buɗe take na shi ya neme mu domin samun haɗin kai, domin mu kullum burin mu a ce an haɗa kai, an gudu tare, an tsira tare.
Kasancewar kuna da ɓangare ko tsagi a harkar sha'iranci, akwai wani abubuwa da kuka fuskanta na ƙalubale ko wasu matsaloli da ya sa kuka ga ya dace ku yi ƙungiyar nan a yanzu, ko kuwa kun yi ƙungiyar ne domin tunkarar abin da ka iya zuwa nan gaba?
To alhamdulillah, babu abin da za ka ga ba ƙalubale a cikinsa muddin za a yi shi na rayuwa. Ba za mu ce babu ƙalubale ba a cikin sabgogin al'amuran yau da kullum ma, ballantana kuma lamari na harkar yabo ɗin nan da ƙalubale iri-iri. Kuma wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ya za a yi mu ƙirƙiri wannan foundation domin magance abin da yake na ba daidai ba a ciki da kuma samar da ci gaba na abin da yake daidai.
Kamar a iya cewa kun gano wasu abubuwa da suke iya zama tarnaƙi ga harkar yabo ko kuma suke iya kawo mata wasu matsaloli ne ya sa kuka ga ya kamata ku yi ƙungiyar, ko kuwa dai kun yi ta ne domin misali inganta ta kamar yadda ka faɗa?
Haka ne, akwai irin wannan ɗin ma a matsayinmu na kamar mun ce muryar sha'iran faila. To akwai waɗanda za ka ga suna maganganu wanda su da kansu in ka ajiye su ba su da wata cikakkiyar hujja da ta sa suke yin wannan. To muna kiransu da su daina irin wannan, su daina ɓatawa wasu sha'iran suna, sannan da kuma sha'iran da za ga su kuma ba ma layi ɗaya da su, to amma suna zagin abin da muke so ko kuma suna iya aibata abin da muke so, wanda wannan yana iya kawo hargitsi a tsakanin sha'irai. To duk burinmu ya za a yi kai ka tsaya inda kake, ni ma in tsaya inda nake, mu samar da zaman lafiya, mu yabi annabi dan annabi.
Zuwa yanzu kamar me kuke so ku cimma da ita wannan ƙungiyar?
To alhamdulillah, ita wannan foundation tana da manufofi da yawa gaske, amma kaɗan daga ciki da zan iya baka shine na farko, samar da ci gaba a harkar sha'irai da waɗanda suke yi yanzu da waɗanda za su taso. Za ga sha'iri wani Allah ya yassare masa baiwar yin, amma kuɗin da zai je ya buga ƙasidar ma ba shi da shi. To duk mun shirya wannan layin ya za a yi ‘yan uwa su samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Wani kuma za ga yana yi majalisi yake, amma ba shi da kayan sautin da zai je wannan gudanar da majalisin da su. Wani za ga yana fama da ko rashin kayan sauti, wani ma abin hawa, gashi nan iri-iri. To duk ƙoƙarin ya za a yi a sauƙaƙe wa mutane irin waɗannan matsaloli, ya zamo kowanne yana yin harkar cikin jin daɗi da annashuwa domin ya ƙara samun nutsuwa wajen ya za a yi yabi annabi. Sannan Manufa ta biyu shine tsaftace harshe a cikin lamarin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kalamai da yawa wanda za ga annabin za a yaba, amma za a faɗi kalmar da babu ladabi a cikinta. Wani yana yaban annabin, in ka zo kana ji sai ka dinga, maimakon ka ji daɗi sai ka dinga ji ma tsigar jikinka tana tashi, domin maganar da yake faɗa babu cikakken ladabi a cikinta. Ko normal mutum aka gayawa za ga bai dace a gaya masa ba. To ballantana kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da yaushe so ake ka zaɓo kalma mafi tsada gwal ka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ce sai ka burge mutane ka faɗi wani abu wanda yake ko na karin magana wanda gaba ɗaya bai cancanta ka raɓa wa annabi shi ba. To ire-iren waɗannan muna yana ɗaya daga cikin manufofin ya za a ringa tsaftace harshe wajen yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manufa ta uku shine yana daga cikin manufarmu ya za a yi mu ƙara wayar da kan al'umma har waɗanda ma ba musulmai ba, ya musulunci, menene musulunci ta fuskar waƙe. Saboda sha'iri yana da matuƙar tasiri ko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan za ka yi kira zuwa addinin musulunci, in ka rubuta baitoci 10 ko ƙasa da haka, sai ga ka isar da wani saƙo muhimmi wanda mafi sauƙi isarwa ga wanda kake so ka isar, sai kuma ga ya fuskance ka. To da haka yana daga cikin manufofinmu yaɗa addinin musulunci da kuma wayar da kan waɗanda za mu iya cewa ba su fuskanci addini yadda ya kamata ba ta fuskar waƙe. Wannan yana daga cikin manufanmu. Abu na huɗu shine haɗin kan sha'irai. Ya za a yi mu haɗa kai kamar yadda na faɗa a baya, ya za a yi mu samu haɗin kai, mu gudu tare mu tsira tare. Ka tsaya akan inda kake, kar ka soki inda nake, kar na soki inda kake, mu zauna lafiya, mu yabi annabi yanda ya kamata. Wannan yana daga cikin manufanmu. Abu na ƙarshe shine ya za mu faɗakar ta sigar waƙe illar shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi da yake yaɗuwa a cikin matasa, tunda mu dukkanmu matasa ne kuma sha'irai ne matasa, kuma za ga matasa suna bin mu a wuraren majalisai da jin ƙasidu da abubuwa, za ga duk yawanci matasan ne. To ya za a yi mu faɗakar da su ta sigar waƙe da kuma mu'amala, tunda muna layi na koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallam da mu'amala. Wani ma kiransa za ka yi ka bashi kuɗi kai mai, wani ma sai ka yi mai irin yaren nasa, a kai ya ne waye haka dai irin wannan da siga, tunda hikima ita dabban mumini ce kamar yadda manzo Allah ya faɗa, duk inda ya ganta ya kama. To da hikima za mu isar da saƙon kuma mu fuskantar da su ta haka, sai ka ga dama wannan ƙila mai irin wannan aikin yana ɗan amutu ne a kai, yana son ka sosai da sosai. To za ka samu sauƙi wajen duk sanda ka gaya masa wata magana cikin sauƙi sai ga ya kama ta kuma ya ɗauka ya yi aiki da ita. Wannan duk yana cikin manufofinmu insha Allah, cikin taimakon Allah duk za mu kula da irin waɗannan abubuwa.
To maganar ɗaukar nauyi fa, ku ne kuke jigilar wannan ɗawainiya ta abin da ya shafi wannan ƙungiya, ko dai akwai wanda suke tallafa muku ta bayan fage?
To, ba za mu ce babu ba, kamar yadda komai yana da tsari. Yanzu kamar ita wannan foundation ɗin tana da ciyaman Halifa Sunusi Gyaranya, wanda aka fi sani da Bara ga Atiku, shine ciyaman na wannan foundation. Akwai mataimakinsa Abdullahi Sirin Fatayi, akwai sakatare Malam Ibrahim Mai Tambara, ni bai sakatare ne ma. To akwai kuma PRO Halifa Ambato, akwai Treasurer Mansisan Karmawi da sauran mukamai duk gasu nan. Kuma akwai sha'irai da yawa a ciki irin su Sadiq Dogarai, Shamsu Mai Rangwaɗaɗas, Baffa Dogarai, Adam M Shugaba da sauransu dai duk ana ciki. To da haka abin yana kan tsari ne. To akwai waɗanda suke tallafawa foundation ɗin, musamman wanda ya fara assasa mana ita, wanda jagora ne kuma shine sarki na samarin faila na Ghana, a Sayyidi Sheikh Kabiru, Sarki Kabiru Sise, wanda shine ya assasa mana ita kuma yana ba ta gudunmawa, kuma za mu iya cewa uba ne ma a cikin foundation ɗin gaba ɗaya. Yana ba da gudunmawa yanzu kuma ya ɗaura ɗamara sosai wajen ya za a yi abin ya ci gaba, wanda dama wannan aikinsa ne. Yana da foundation nasa mai suna Sarki Kabiru Sise, wanda shi kuma ya ta'allaka ɓangaren tallafawa marayu, gajiyayyu, marasa lafiya da duk wasu masu karatu ma haka na boko da na addini, almajirai iri-iri. Za ga abubuwansa ga su nan suna ta yaɗuwa, kuma ba iya Najeriya ba.
A Ghana yana da wannan reshen, a Najeriya akwai, a Senegal akwai, da sauran wasu ƙasashen wanda ba lallai na iya sanin su ba.
Tunda a jihar Kano kuke, kuma akwai ya iya cewa hukuma da ke kula da wannan fannin na tacewa da kuma tsaftace harkar yabo da sauransu. Kun samu haɗin kan wannan hukuma wurin gudanar da aikin ko cimma wannan buri naku?
To, kamar yadda ka tambaye ni a farko, na gaya maka ba mu daɗe da ƙirƙirar ita wannan foundation ba, da haka ba mu samu haɗin gwiwa da su ba, amma a shirye muke daga yanzu zuwa ko da yaushe za mu je mu same su, domin burinmu dama a haɗa kai, kuma ba za mu rasa shawarwarin da za su ba mu wasu ma a matsayinsu na shugabanni a matafiya ta wannan gaba ɗaya lamarin. Za ga harkar waƙa, wallafa waƙa, harkar sha'irai da harkar fim, duk su ne dai ɓangaren. To a shirye muke da mu je mu samu haɗin kansu domin mu gudu tare mu tsira tare.
Daga ƙarshe, menene saƙonka musamman ga sauran sha'irai, ba ma 'yan nan Kano ba da suke nan wasu jihohin ma ba?
To, saƙona da ga sauran sha'irai shine dan Allah dan manzon Allah mu su zo su dafa mana, domin alhamdulillahi muna da raja'in da yaƙinin cewa aiki muka ɗauko wanda yake na ci gaba a cikin al'umma da kuma wannan tafiya ta harkar yabon annabi. To muna so su dafa mana wajen ba mu shawarwari da duk wani abubuwa wanda ya kamata. Iyayenmu mu 'ya'yansu ne, in suka ba mu shawara ba za mu ƙi ɗauka ba. Har yau muna ɗaukar su iyaye, hakan kuma bai sa wai ko mun ƙyale su mun koma gefe ba, a'a, ci gaba ne a ce ga wata ƙungiya ta matasan sha'irai, to kaga lallai ashe akwai ta iyaye kenan. To haka mu ma muna so nan gaba a ce kuma akwai ta na ƙasa da mu ma wanda su ma sun kafa, kaga abin ya samu ci gaba. To fatan mu kowanne ya zo mu haɗu a cikin manufa ɗaya, mu tafi mu yi tafiya, mu yi yabi manzon Allah dan annabi, kuma mu kashe dukkan wasu matsaloli da suke faruwa, mu samar da dukkan wani ci gaba da ya kamata mu samar da shi. Wannan shine saƙona na ƙarshe.
Masha Allah.